Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke kawo muku littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu ko za mu ci gaba. A nutse ta amsa da suna na lafiya gwaggo, yanzu nan suka fita gurin Hajiya. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce, madalla, to bari mu shiga ciki mu yi sallah. Ni ma ina so na je ɓangaren nasu, zan duba jikin Hamma Sufiyanu. Shiru Jamila ta yi saboda ba ta da abun faɗa akan maganan gwaggon. Saboda tun da Abba ya fara ciwon da yake yi, Hajiya ba ta taɓa bari wani ya shiga ya duba shi ba, balle ma har ya san a wani hali yake ciki. Kamar daga sama ta ji muryar gwaggo tana, ina wannan mai fuskar maƙotan take ne, ban ganta ba? Dariya ta yi sannan ta ce, tana makaranta gwaggo, amma gobe ma za a ɗauko ta don ta zana jarabawarta ta JAMB. Gwaggo ta ce, to masha Allahu, Allah ya nuna mana gobe ya sa kuma muna masu numfashi. Da amin Jamila ta amsa, sannan gwaggo ta miƙe zuwa ɗakin Amira don ta gabatar da sallar magariba. Sai da ta idar sannan ta fito tana gyara zaman ɗaurin ɗankwalin kanta. Bata samu Jamila a falon ba sai yar aikinta Naja. Kallon ta gwaggo ta yi sannan ta ce, ke ina Jamilan take? Duk kusawa ta yi har ƙasa ta ce, ina wuni Hajiya? Da sakin fuska gwaggo ta amsa sannan ta ce, lafiya lau yarinya. Idan Jamilan ta zo ki ce mata na shiga duba jikin Hamma. Daga haka ta juya ta nufi sashin Hajiya. Tun kafin ta isa sashin take jin sautin harshen Hajiya, sai bambam bala'i take yi. Taɓa baki gwaggo ta yi ta ce, aikin kenan dai jarababbiyar mata. A haka ta ƙarasa ƙofar da za ta kai ta ainihin cikin falon. Tsayawa ta yi ta yi tiris saboda ganin irin marin da Hajiya ta ɗauke Hindu da shi, matar babban yayansa Ahmad Muhammad kenan. Babban ɗa ga Hajiya Saude, uwar gidan Alhaji Sufiyan, wato kishiyar Hajiya Salamatu babarsa Ahmad kenan. Idan mai karatu zai tuna, a farkon labari an ce Alhaji Sufiyan na da mata guda biyu da kuma yara guda takwas. Su ne suka hada da Muhammad, Aminullah, sai kuma Bilkisu da Hashim, wanda shine auta a ɗakinsu. Rufe ido Hajiya ta yi tana nuna Muhammad ta ce, kaga maza ka tashi ka tattara ina ku ina ku ku fice min daga falo, ji nake tun kafin Alhaji ya kwanta ciwo ya muku iyaka da kai da yan uwanka akan zuwa gidan nan. To na rantse da girman Allah, muddin ina raye 'ya'yan Saudi ba za su taba haɗa inuwa ɗaya da Alhaji ba. Yanda Saudi ta rayu da bakin ciki har ajalinta ya riske ta, kuma haka za ku ƙare. Ba su ne za su rayu da bakin ciki ba, ke ce za ki rayu da shi kuma ki mutu da shi. Da yardar Ubangiji Salamatu. Gwaggwa ta katse ta ta hanyar faɗa hakan. A fusace ta shigo falon, zuciyarta na wani irin mugun tafasa, tana nuna ta da yatsa ta ce, ban yi mamaki ba Salamatu, tunda har kike irin wannan ikirarin da bakinki a gaban 'ya'yan cikinki. Ban yi mamaki ba tunda kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi, haka kuma duk yawan shekarun da kai da mutum, in dai butuli ne shi, kana bin sa da alkhairi, wata ranar da sharri zai bi ka idan ya samu dama. Tir da hali irin naki Salamatu, wallahi tir da ɗabi'a irin taki ta rashin imani, wallahi da ina da damar canza rayuwar Hamma tun daga farkonta har zuwa yanzu da na fitar masa da ke a rayuwarsa iya jaraba. Sannan kuma ina so ki sani Salamatu, muddin ina numfashi a doron ƙasa, mugun nufinki ba zai taɓa tabbata ba akan wannan ahalin namu. Ta faɗa tana wani irin huci saboda zafin rai. Tunda ta fara magana Hajiya ta yi laƙwas ba ta ce ƙala ba, saboda ta san karin nasu da gwaggo ba tun yau ba. Dama an ce maganin biri karen maguzawa. Lallai dole ta tashi tsaye tun kafin gwaggo ta lalata mata shirin da ta daɗe tana yi shekara da shekaru. Tas gwaggo ta wanke ta tun daga sama har ƙasa, sannan ta sake nuna ta da yatsa ta ce, ki buɗe kunnenki ki ji da kyau Salamatu, daga gobe idan Allah ya kai mu, wancan ɓangaren da Hamma ya gina saboda Muhammadu kika sa ya kore shi daga gidan, ɗanki ya dawo da matarsa suka tare, to wallahi gobe ba jibi ba za su tattara ya nasu ya nasu su koma inda suka fito, shi kuma Muhammadu ya dawo ciki ya zauna, tunda da sunansa ubansa ya gina gurin ba da na wani ba. Ta juya ta kalli Anti Hindu wadda idanunta suka yi jajiri da hawaye. Ta ce, ki haƙuri yarinya, insha Allah wata rana sai labari kin ji. Da sannu Allah zai mana maganin shaiɗanin da ke zagaye da mu, mazansu da kuma matansu.
Haɗe rai Gwaggo ta sake yi ta kalli Muhammadu wanda kansa ke ƙasa ta ce, "Kai kuma namijin hoti ho sakaran banza, wallahi kallon ka kawai nake yi. In ban da rashin mutunci da kuma baka ɗauke ni a bakin komai ba, ai ko gida ka dinga zuwa muna ganin ka, amma ba ka zuwa kai da ƙannenka, tunda mu ne muka kore ku daga gidan ubanku ko? To ina so yau ka sanar da kowace fitsararriya ka ce musu a yanzu suna da ikon da za su shigo gidan ubansu, saboda ina neman su, za mu yi taron gaggawa da su. Don wallahi wannan karin ba za mu zuba ido muna kallo ba, dole ne mu yi wa tufkar hanci tun kafin masu son raba mana kan ahali su farga su koma gurin malaman tsibbin da aka saba." Ƙirjin Hajiya ne ya buga da ƙarfi lokaci guda kuma wata irin zufa ta fara karyo mata. Babban abin da ya fi komai tsaya mata rai shine wai Muhammadu ne zai dawo cikin gidan nan da zama? Yanzu kenan duk abin da ta daɗe tana yi wa kanta da 'ya'yanta tanadi ya zama a banza kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da Hajiya ke maimaitawa a zuciyarta. Lallai Baturiya akwai tsinanniyar mata. Na tabbata tun da ta zo sai ta lalata mun komai. To ma wai me yasa nake shakkarta ne fiye da kowa a cikin wannan dangin? Hajiya ta yi wa kanta wannan tambayar wadda ba ta da mai bata amsarta. Cike da borin kunya Hajiya ta kalli Gwaggo ta fashe da wani irin kuka tana kallon Gwaggon sannan ta ce, "Haba Baturiya, dan Allah me na yi miki a rayuwa da kike son ganin kin wulaƙanta ni a gaban mutane ne? Tunda aka aure ni kike cin zarafi na, ban taba tanka miki ba balle har na riƙe abin a raina. Ko ban ci darajar kowa ba, ai na ci darajar 'ya'yan da na haifa da ɗan uwanki." Wata uwa harara Gwaggo ta sheƙa mata sannan ta wuce ta nufi turakar Hamma Sufiyanin kai tsaye ba tare da ta jira an yi mata iso ba. A halin yanzu san ba ta da lokacin ɓata wajen sauraron kalaman Salamatu na munafunci. Tura ƙofar ɗakin ta yi da sallama, tsayawa ta yi cak sabida tsoron yanayin da ta ga Hamma Sufiyanin. Lokaci guda ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da hanzari ta isa gare shi tare da ƙwalla Muhammad da ke falo kira a matuƙar gigice. Da hanzari ya miƙe nufo ɗakin har suna karo da matarsa Hindu wajen rige-rigen tashi. Ita ma kanta Hajiya ba a barta a baya ba. Tare suka iso ɗakin saboda tsabar gigicewa da Muhammad ya yi lokaci guda ya nufe shi tare da ɗaga shi da dukkan ƙarfinsa. Ya kalli Hindu ya ce, "Ki sauri ki biyo ni da key ɗin mota na, please." Daga haka ya nufi waje da Abba wanda gaba ɗaya numfashinsa ya tsaya cak tamkar matacce. A hanzarce Hindu ta ɗauki mukullin motar Muhammad ɗin ƙira Toyota Venza ta bi bayansa. Har da ɗan gudunta kusa a tare da Goggo da Hajiyar su Ahmad suka fito su ma. Tun kafin su iso parking space ɗin tun Muhammad ya figi motar saboda yanayin jikin Abban ya firgita shi. Hondin da Muhammad ya dinga zubawa ne ya ja hankalin Abu Sadiq da ya fita sallan magariba bayan dawowarsa daga Jikamshi. A tsaitsaye ya tadda su Hajiya Goggo sai faman sharɓar hawaye take yi. Tun kafin ya iso gare su Goggo ta nufe shi tana faɗin, "Dan Allah ka fito da mota mu bi bayan su, wallahi san bana so wani abu ya samu Hammana. Shi kaɗai ya rage min," ta faɗa tana fashewa da wani kuka. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Don Allah Hajiya ku kwantar da hankalinku, insha Allah babu abin da zai same shi. Yanzu dai ku koma ciki don Allah, ni kuma zan bi bayansa don ganin komai ya tafi daidai akan yadda ya dace insha Allah." Sai da ya tabbatar hankalinsu ya dan kwanta ba kamar a yanda ya gansu ba sannan ya shiga mota bi bayan Muhammad, duk da cewar bai san asibitin da ya tafi da Abban ba. Yana fita AKTH ya wuce da shi. Cikin ikon Allah ya ci sa'a Dr. Suleiman Muhammad ne a bakin aiki. Nan da nan suka karɓe shi aka shiga bashi taimakon gaggawa. Cike da rashin ƙwarin gwiwa Muhammad ya zube akan ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin emergency ɗin. Wani irin sanyi jikinsa ya yi tamkar ba nasa ba, addu'ar samun lafiya kawai yake yi wa mahaifin nasu saboda baya so ya rasa shi. Wata ƙwallar baƙin ciki ce ta taru a cikin ƙwayar idanunsa ba tare da ta zubo ba, sai a yanzu yake jin wata irin tsanar Hajiya na ratsa duk wata gaba ta jikinsa. Tabbas ya sani cewa ita ce sila ciwon Abba, duk da ba a sanar da shi hakan ba. Wani uban tagumi ya rafka cike da rashin sanin mafita, nan da nan ya fada cikin duniyar tunanin rayuwarsu ta baya da suka yi a ƙarƙashin inuwa ɗaya da mahaifin nasu. Daidai da rana ɗaya ba su taɓa jituwa da shi ba tun bayan auren Alhaji Sufyan ɗin da Hajiya Salamatu mahaifiyarsu Ahmad. Ko da yaushe suka haɗu da Abba ko rasu yake yi sai ka ce ba 'ya'yan cikinsa ba, amma kuma Wani hukunci na Ubangiji, Muhammad da 'yan uwansa mata ba su taɓa jin a ransu cewar ƙaunar mahaifin tasu ta ragu daga zukatansu ba, sai ma ƙara ƙaunarsa da suke yi, saboda sun san ba haka aka bar shi ba, tun da da ba haka yake musu ba. Shi yasa ma tun da ƙannansa suka yi aure ba su fiye zuwa gidan ba sai da wani babban dalili. Shi kuwa tun da Abba ya kore shi ya bar gidan bai sake waiwayar gidan ba, don haka ya tattara har da Hashim da Aminullah suka koma hannunsa da zama ga baki ɗaya. To sai yau haka kawai ya ji a jikinsa cewar hankalinsa bai kwanta ba, ya kamata ya zo ya duba lafiyar mahaifinsu. Ashe abin da zai zo ya tara kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu da mutuwa ce fa, shikenan sun rabu da shi kenan har abada, babu ranar haɗuwa. A haka har Abu Sadiq ya iso gurin ya same shi ya rabka uban tagumi yana aikin tunani. Dafa kafaɗinsa ya cikin yanayi na tausayi da tausasan kalamai masu daɗi ya dinga gaya masa har ya samu hankalin Muhammad ɗin ya kwanta. A haka Dr. Abdullahi wanda suke tsaye a kan Abba suka fito suka same su. Dr. Muhammad na biye da Abdullahi a baya. Suka ce, "Ku biyo mu ofis." Ba musu suka mara masa baya har zuwa ƙayataccen ofis ɗin nasa wanda sanyin AC ya gauraye ko'ina tare da wani tattausan ƙamshi mai kwantar da hankali. Kujerun da suka yi wa madaidaicin tebul ɗin da ke gaban dakta ɗin ƙawanya suka zauna tare da mai da dukkan hankalinsu gare shi. Cike da nutsuwa dakta ya fara magana kamar haka: "A gaskiya ba zan ɓoye muku ba, jinin Alhaji ya yi masifar hawa fiye da zatonku. Duk yadda aka yi akwai abin da yake damunsa, wanda bayan hawan jinin da yake tare da shi, a yanzu haka zuciyarsa ta fara kumbura saboda rashin hutun da ba ta samu a sanadiyar yawan damuwa da tunani mai zurfin da yake yawan yi. Amma yanzu kan alhamdulillah an shawo kan matsalar tunda har ya samu bacci." Na nauyi ajiyar zuciya suka sauke gabaki ɗayansu a tare, tare da furta kalmar alhamdulillah. To yanzu dakta, me mafita akan matsala? Aje biran da ke hannunsa dakta ya yi, sannan ya ce, "Eh to, gaskiya mafitar ɗaya ce, dole ne ku kiyaye dukkan abin da zai dinga ɓata masa rai da kuma wanda zai dinga ɗaga masa hankali. Sannan abu mafi mahimmanci, dole ne a samu mafitar da za ta sa ya rage yawan tunanin da yake yi. Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu, dakta." Da wannan suka samu matsaya a maganar daktar, sannan suka yi sallama, shi kuma ya rubuta musu magani da ya kamata a siya wa Abban, sannan ya sanar da su cewar za su riƙe Abban har zuwa wani ɗan lokaci saboda su ga yanayin ƙarfin jikin nasa. A daren sai da suka gama siya magungunan ta, sannan Abu Sadiq ya kira Ahmad a waya. Sai da wayar ta kusa katsewa ya ɗaga kiran tare da yin sallama cikin tattausan muryarsa mai ɗauke da amo a cikinta. Abu Sadiq ya ce, "Ahmad, kana ina ne haka?" Ahmad ya ce, "Wallahi Abubakar, ka gan mu na hanyar dawowa daga Zaria, mun je ta'aziyar baban su Maryama, ƙanin hajiyanmu da ya rasu, ni da yaya Sulaiman." Jim Abu Sadiq ya yi kaɗan sannan ya ce, "Ok, to babu damuwa, sai kun ƙaraso, Allah ya tsare muku hanya." Da amin Ahmad ya amsa, sannan ya ajiye wayar suka ci gaba da kwasar hanya. Babu yanda Abu Sadiq bai yi da Muhammad ya je gida ba ya kwanta, in ya so shi zai kwana tare da Abban, amma furyaki dole ta sa ya haƙura ya bar shi a nan ɗin, shi kuma ya koma gida. Har ya shigo da motar sa, Gwaggwa da Hajiya na zaune a parking space ɗin inda ya bar su. Lokaci-lokaci Gwaggwa takan watsa wa Hajiya harara kamar za ta rufe ta da duka saboda zallar tsana. Da mamaki ya fito ya kalle zai ce, "Hajiya, lafiya dai na ganku a nan? Kun ga, don Allah ku kwantar da hankalinku, in dai Abba ne to wallahi ya ji sauƙi alhamdulillah, amma sai dai likita ya ce yana buƙatar hutu tare da ya rage yawan damuwa." A nan dai ya sanar da su kaf abin da likitan ya faɗa a kan Abba. Dole ta sa Gwaggwa ta watsawa zuciyarta ruwa akan irin bala'in da ta yi wa Hajiyar tanadi. Hajiya dai kasa magana ta yi sai kuka, ita ko Goggo banda harara babu abin da take watsa mata, ce, "Kukan uban me kuma zaki ishi mutane da shi bayan dama can yunkurin ki kenan ki kashe shi? In ba yunkurin ki kenan ba, uban me kika ajiye shi a ɗaki ki masa, ba ku kai shi asibiti ba tun wuri?" Shiru tai ta kasa magana, hakan ya sa Abu Sadiq ya dinga ba Goggo haƙuri har ya samu ta saisaita zuciyarta ta sarara wa Hajiya. Washe gari da sassafe Anti Jamila ta kammala haɗa kayan abincin da za su tafi asibiti da shi. Ƙaran wayanta ne ya dakatar da ita daga rufe flask ɗin da ta zuba kunun gyaɗa a ciki don kai wa Abba. A nutse ta ɗaga wayar sabida sunan ganin momin Suhana da ta yi. Da sallama momi ta ce, Assalamu alaikum Jamila, ya gida? Cike da girmamawa ta amsa da lafiya lau Momi, ya mutanen naku gidan? Murmushi ta ce, duk suna nan lafiya ƙalau wallahi. Dama cewa zan yi ki gaya wa Abubakar ba su ya je ɗauko Amira ba. Na tura direba ya ɗauko su tare da Suhana. Da to ta amsa mata, sannan ta yi mata godiya suka yi sallama. Tana shiga ɗaki ta gan shi yana kintsawa cikin wani farin yadi. Tsayawa ta yi daga ɗan nesa da shi, sannan ta ce, masha Allah mijin Jamila, wallahi ka yi kyau abinka, sai ka ce wani matashin saurayi. Murmushi ya mai kyau sannan ya ce, ba dole ba zan je ɗauko ‘yata kuma ƙanwata, ai dole in tsatso kyau ko dan kankaro mata kima, kin ga daga nan sai in samu wata ‘yar cakwaskwas ɗin in yi sama da ita. Zago idanu ta yi sannan ta matso dab da shi ta yanda ƙirjin na iya gugan na juna, ta ce, in dai wannan ne an hutashe ka mijina, saboda momin Suhana ta riga ka wannan himma, in junan ka sammako to ita a hanya ta kwana. Me kike nufi? Ko dan kin ji na ce zan samu wata yar kwaskwas ne yasa kike neman ki sa na kauce wa tafiya? Ko ɗaya, ai ita Jamila san ba ta tsoron kishiya, saboda Allah shi ya ce a ya aure. Idan maza ba su ƙara aure ba, ragowar matan da muke da su da yawa ya za a yi da su? Jawo da ya jikinsa sannan ya ce, amma kuwa in dai haka ne matana ta iya isar da albishir mai daɗi. Lale maraba da samun ki matar aljanna. Shammata sai ta zare jikinta ta fice daga ɗakin da gudu tana dariya. Da alama yau dai ƙuruciyar tasu ce ta motsa. Shafa kwantaccen sajen da ke gefen fuskar sa yayi, sannan ya ɗauki wata baƙar hula irin ta mutanen Maiduguri ya sanya a kansa ya fita daga ɗakin yana murmushi. A falo ya same ta tana shirya su Sadiq da Mujahid cikin uniform ɗinsu milk and coffee color. Ta bayanta ya ɗan sunkuyo ta yanda yaran ba za su ji abin da ya faɗa ba, ya ce, to me na guduwa malama, komai dai menene daren yau zan fanshi abin da aka daɗe ana min ruwarsa a 'yan kwanakin nan, ya faɗa yana danne dariyarsa. Tare da ɗaukan kin motarsa ya ce, ki fito ina jiran ku a waje, kar Gwaggo ta gaji da jirana. Bata ce masa komai ba illa kawai wani ƙayataccen murmushi da ke fita a kan fuskarta wanda yake ɗauke da ma'anoni da dama. Wata irin ƙaunar mijinta ce take ƙara kwaranya a saman zuciyarta har zuwa mahaɗar jinin da ke ratsa jijiyoyinta. A kullum takan ƙara gode wa Allah da ya bata mijin da ya fi zinare daraja a idanunta. Haƙiƙa babu arzikin da ya fi samun miji na gari a cikin wannan duniyar. Idan har Allah ya miki baiwar samun miji na gari, to ya gama miki komai. Sai dai ɗan adam ne da ba a raba shi da buri. Dogon hijab ɗinta na yadin Toyobo ta sa har ƙasa wanda ya bayyana ainihin kyawun da take da shi da kuma kamalarta. Sannan ya ɗauki basket ɗin abincin da ta shirya ta nufi ɗakin Amira. Bacci ta samu Maryam na kwasa a kan ƙaramin gadon da ke ɗakin. Murmushi ta yi sannan ta shiga tashinta. A hankali Maryama ta fara buɗe madaidaitan idanunta cike da bacci tab, ta ce, anti, ina kwana? Murmushi anti Jamila ta yi sannan ta ce, an tashi lafiya? Kin ga mu za mu wuce asibiti gurin Abba, idan kin tashi akwai breakfast a kan dining sai ki yi. Idan kuma bai miki yanda kike so ba sai ki sa Naja ta dafa miki indomi ko kuma wani abin daban. Amira ma tana hanya, ƙila ma su iso kafin mu dawo. Ɗaga mata kai kawai ta yi sabida nan nauyin baccin da ke kanta. A haka ta fita ta batta tana mamakin son bacci irin na Maryamu ɗin. A mota ta cimma su Gwaggo cike da girmamawa ta ce, Gwaggo, ina kwana? Da sakin fuska Gwaggo ta ce, lafiya lau Jamila. Ya kwanan fargaban ciwon Hamma? Murmushi ta sake yi sannan ta ce, alhamdulillah Gwaggo, Allah dai ya bashi lafiya. Amin dai Jamila. Buɗe murfin gaban motar Jamila ta yi tare da ƙoƙarin shiga da kwandon kayan abincin. Dakatar da ita Abu Sadiq ya yi sannan ya buɗe murfin motar ya zagaya gefenta ya karɓi basket ɗin ya buɗe boot ɗin bayan motar ya saka, sannan ya zagaya ya shiga motar ya fara ƙoƙarin yi mata ki. Har ya kunna motar sai ga Fatima matar Suleiman yayin su Ahmad ta taho da sauri tana ɗaga musu hannu alamar su tsaya. Sadiq ne ya ganta ta miro ya ce, Daddy, ga Anti Fatima tana magana. Tsayar da motar ya yi sannan ya sauke glass ya leƙa da kansa don ya tabbatar da maganar Sadiq ɗin. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai da kashi zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.